Mai saurare, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Sunana Muslim Muhammad Yusuf ta cikin shirin Daga Laraba daga nan Daily Trust da sauran tashoshin FM da kuke sauraron mu a wannan lokaci. Zaben Najeriya mai cike da tarihi ya samu shigar matasa da dama, inda aka zubar da wasu jigajigan 'yan siyasa a zaɓukan da suka gabata. Sai dai bayan watanni 9 da kammala wannan zaɓe, ɓangaren shari'a na ci gaba da zartar da hukunci, inda aka tsige akalla gwamnoni huɗu daga jam'iyyu daban-daban zuwa yanzu. Wasu na mamakin yadda lamarin shari'ar ke tafiya da kuma nuna babu ruwanta da ɓangaren jam'iyya, duk da yake wasu na ɗaga ayar tambaya da tunanin kamar ba a hukuncin kan doka. Shirin Daga Laraba na wannan mako ya duba dalilan da suka sa kotunan tsige gwamnoni huɗu zuwa yanzu. Idan muka fara da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda aka zaɓa a ranar 18 ga watan Maris, ya sha kaye tun a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, inda aka bayyana Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Osadebe ta tsige gwamna Yusuf ne a ranar 20 ga watan Satumba, inda ta soke ƙuri'u sama da 165,000 saboda rashin sa hannun hukumar INEC ko hatimi. A kotun ɗaukaka ƙara ma hakan ta faru, inda aka tabbatar da wannan hukunci. Mun ji ta bakin wani masani shari'a kan gaskiyar abin da ke cikin shari'ar da watakila ya kamata mutane su fahimta.
Sunana Barista Umar Isa Suleiman, lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano kuma mai sharhi akan abubuwan da suka danganci shari'a. A gaskiya ba wani abu bane sabo ga mu wanda muke kallon abubuwan da suke faruwa a fannin shari'a kuma muke cikinta. Gaskiya, domin na farko abin fahimta shine ita kotu hukunci take yi. Ba kuma ita kotu babu maganan wai ta yi zalunci. Domin me? Ai abu ne yake a buɗe. Kai ka zo ka faɗa, wane ya zo ya faɗa. Sai ta duba ta tantance ta ga cewa to ga abin da ta fahimta, ta yi hukunci. To haka kotu take. Musamman ma idan ka duba shari'ar Kano, abu ne wanda yake a buɗe, babu wani kitso da kwarkwata da wani zai ce an yi. Menene me yasa muke cewa haka? Shine kowa ya gani yadda aka riƙa zuwa ana barin magoya bayan kowace ɓangare su shigo su ga yadda ake gudanar da shari'a. Aka gudanar da shari'a, mutanen da suke da korafin cewa su a ganin su ba a yi musu daidai ba wajen gudanar da zaɓe suka gabatar da shaidunsu. Haka su ma hukumar da ta shirya wannan zaɓe ta ce ba za ta gabatar da shaida ba. A jam'iyyar NNPP ita ma ta gabatar da shaidarta, haka kuma shi ɗan takararsu ya gabatar da shaidu guda biyu. Kotu ta yi hukunci. Haka kuma ba su gamsu da wannan hukuncin ba, suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara wadda ta yi zamanta a Abuja. Haka suka shigar da takardunsu wadda muke kira da Turanci a notice of appeal, wato dalilansu na ɗaukaka ƙara. Kotu ta yi duba ta kuma yi wannan hukuncin nata. Saboda haka in dai a ɓangaren shari'a kake ko kuma mai sa ido ne a kai, ba sabon abu bane ba. Je ka ka dawo, idan mun koma baya ba tun yanzu ba, za mu ga yadda kotuna suke ba da hukunce-hukunce ga abu iri ɗaya, amma kuma kowanne da irin hukunci da za a yi. Kuma kowanne kundi na gudanar da zaɓe da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya shi ake amfani da shi. Ba zan iya kwatanta maka, akwai lokacin da aka yi ta badakalar shugabanci a jam'iyyar PDP tsakanin Makarfi da tsohon gwamnan Kaduna kenan da kuma tsohon gwamnan Borno, a wa yake da suna, shi aka yi ta wannan. Mun ga irin ire hukuncin da suka riƙa fitowa daga kotukan Najeriya.
Yanzu kamar a ɓangare na Kano, me za a iya cewa wanda ɓangaren Abba da NNPP suka yi ba daidai ba, da kuma ɓangaren Gawuna da abin da kila suka yi wanda shine doka ta kalla?
To, ba za mu ce wai sun yi ba daidai ba. A shari'a ba a cewa ba daidai ba, domin me? Ai ka ɗauki masu kariya, akwai lauyoyi gangaren, kana gani ma fa a appeal ɗin nan Olanipekun SAN aka ɗauko ya kuma gabatar da wa'innan abubuwa. Mu kawai abin da muke magana shine fahimtar kotun da ta yi wa sashi na 177 na kundin tsarin mulkin Najeriya, inda abin da ta ɗauko yanzu shine a'a, ba maganar wai a jam'iyya tana da dama ta ɗauko duk wanda take so ba. A'a, jam'iyya sai ta yi duba da kundin tsarin mulkin Najeriya, take cewa a'a, shin lokacin da aka zaɓe shi, Shin ya cancanta, wato eligibility kenan, shin ya cancanta? Domin kallon da kotun ta yi kenan a wannan shari'a na jihar Kano.
Wasu na ganin kamar ɓangaren Gawunan, ana ba da misali da in har za a ce jam'iyya za ta shigar da ƙara ba tare da ɗan takara ba, to kamar tunda shi ma jam'iyyar NNPP ta yi nasara, me zai hana a ba jam'iyyar NNPP nasarar ta ba ko ba da ɗan takaran ba?
A'a, ai kundin tafikar da zaɓe na Najeriya ta shekara ta 2002 ita ta kawo wannan fasalin na cewa ɗan takara idan an gudanar da zaɓe, ɗan takara yana da dama ya kai ƙara na cewa bai gamsu ba. Haka jam'iyya tana da dama ta kai ƙara idan ba su gamsu ba. Haka jam'iyya da ɗan takarar suna iya haɗuwa a lokaci ɗaya su kai ƙara a tare. Saboda haka ɗaya zai iya yiwuwa ba tare da ɗayan ba, domin me? Ai ba ka samun takara sai akan doron jam'iyya. Saboda haka jam'iyya tana da dama. Ga wani misali da zan baka a nan: an gudanar da zaɓe a jihar Kogi, inda ɗan takarar jam'iyyar SDP, wato Murtala Ajaka, ya ce ya ga abin da ya faru amma shi ba zai je kotu ba. Amma jam'iyyarsa yanzu haka ta ranka ya zuwa INEC na cewa ta ba ta takardun duk da za ta shirya, domin me? Ita jam'iyya a karan kanta za ta kai ƙara.
Kamar za a iya cewa menene inda ita NNPP ta yi ko kuma shi gwamna Abba ya yi da ba za su fuskanci wannan tasgaro a kotu ba?
Eto, babu yadda za a ce an gudanar da zaɓe, a bayan an gudanar da zaɓe an tafi gaban kotu, ya zama na cewa mutumin da yake ƙorafi ya kai shaidu wajen guda 30 da wani abu, kai kuma wadda ka gudanar da zaɓe ka ce ni ba zan kawo shaidu ba, kai kuma on the other side ka kawo shaidu ba su fi mutum biyu zuwa uku ba. To kaga dole akwai wasu abubuwa da ita kanta alƙalan za su duba. Bayan haka akwai wasu takardu kuma da aka bar su suka wuce. Dole ne mu faɗi wannan, akwai wasu takardu waɗanda aka ƙyale su suka wuce, duk da cewa a fahimtar
Kamar ya waɗanne takardu suka wuce kenan?
Alal misali, waɗannan takardu na ƙuri'u 160,000 da wani abu da aka ce an ƙyale su an wuce, sun wuce ba tare da an soke su ba. Yana da kyau a ce an yi suka akan waɗannan takardun.
Kamar su lauyoyin Abban kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ai akwai abubuwan da ke cancanta a ce an ƙyale su sun wuce ba. Akwai abubuwan da zaka tashi wanda muke kira a law kenan, ka ce ina da objection, ina da suka akan takarda iri kaza da iri kaza. To in ka duba akwai hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, ai ta yi magana akan wannan a me ke da suna ƙuri'u da aka yi wannan, inda take cewa tunda har ba a yi soke su ba, to kaga ai sun samu gurbi kenan.
Yanzu me kake ganin shi Gawuna zai iya kila fuskanta a kotun koli, kamar in aka tabbatar da wannan hukunci nan kai tsaye ne za a tabbatar da sabon gwamna ko kuma sai an jira wani lokaci da za a shata?
A'a, ai ba sabon abu ba ne a cikin tafikar da zaɓuɓɓukan Najeriya, wanda ya faru a jihar Osun, ya faru a jihar Bayelsa, ya faru a jihar Edo, wadda idan ka da kuma Kogi, wadda idan ka lura za ka ga cewa zaɓuɓɓukan da ake ya bambanta, ya fita daga cikin jerin gwanan tafikar da zaɓuɓɓuka a Najeriya. Tsarin shine idan har kotun koli ta yi hukunci ta ce ta tabbatar da wane kaza wanda ba shine gwamna ba, to INEC za ta zo ta shirya bashi, wato a takardar sakamakon cewa shine yanzu gwamna, daga nan kuma sai a sanya lokacin da za a rantsar da shi. Wannan kenan. Amma idan har a kotun koli aka tabbatar da Abba, lokacin zaɓe ba zai saba da wasu lokutan zaɓe ba, domin abin da yake faruwa shine idan har an ce an samu saɓani, an samu sabon gwamna, kotu ta tabbatar da shi ko wani abu, to kundin tsarin mulkin tafikar da zaɓe sashi na 180 zuwa sashi na 187 ya yi tanadin cewa kowane gwamna idan an zaɓe shi sai ya yi shekara 4. To idan ka lura, watannin da aka ci na wa'innan abubuwan su ma za su so su ci wa'innan abu a wa'innan lokuta don ya cika shekaru 4 cif cif.
Barista Umar Isa Suleiman kenan, lauya mai zaman kansa a jihar Kano. A jihar Zamfara kuwa sai da aka je kotun ɗaukar ƙara ne ta tsige gwamnan na PDP Dauda Lawal Dare, inda ta bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba.
Tun da farko ya yi nasara a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Sai dai Bello Matawalle na APC sun ƙalubalanci hukuncin. Kotun ɗaukaka ƙara ta bayar da umarnin sake gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomin Maradun, Birnin Magaji da Bukkuyum. Bari mu ji ta bakin Barista Bello Galadi kan batun jihar Zamfaran.
Sunana Bello Galadi, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara. To kaga ga mataki na farko na abin da ya shafi shari'ar jihar Zamfara, kotu ta yi watsi da ita karar a ɗan takarar gwamnan shi APC shi Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ta tabbatar da sahihanci da ingancin zaɓen shi mai girma gwamnan jihar Zamfara ta Dauda Lawal. Su wannan hukunci shine bai yi ma shi Matawalle daɗi ba, ya ɗaga ƙara zuwa ita kotun ɗaukar ƙara ta Abuja. A ita kuma ta yanke wannan hukunci wanda aka yanke ranar Alhamis da ta gabata. Inda ta jingina shi hukuncin da ita kotun farko ta yi da kuma ta yi umarni da cewa a je a yi sabon zaɓe kan gwamnan gaba ɗaya da wasu runhunoni da mazaɓu a tsakanin Bukkuyum da Birnin Magaji. To kaga mu a matsayinmu na lauyoyi wannan ba wani abu ne mai tada hankali, tunda mun saba ganin haka nan a kulla nan a je can gaba a kwance.
Amma kamar me takamaimai wanda ita kotu ta duba na warware wancan hukunci na baya a kujerar gwamnan Zamfara?
To ita kotu ta gamsu cewa ba a yi zaɓe nagartacce ba a ita Maradun Local Government, sannan akwai inda ba a ma yi zaɓen ba gaba ɗaya, sannan aka yi zaɓen kuma ba a tattara sakamakon zaɓen ba. Akwai inda an tattara sakamakon zaɓen kuma ba a faɗi sakamakon zaɓen ba a tsakanin waɗannan ƙananan hukumomi guda uku. Kamar Maradun ta yarda cewa an yi zaɓe, an tattara sakamakon zaɓe, amma dai ba a haɗa da shi aka ƙirga ba. Kamar Bukkuyum an tattara ba an yi zaɓe, ba a tattara sakamakon zaɓe ba. Kamar Birnin Magaji ba a yi zaɓen ba gaba ɗaya. To kaga dukkan waɗannan abubuwa, waɗannan hujjoji su ne ita kotun ɗaukar ƙara ta dogara gare su, ta ce lallai zaɓen bai kammala ba, saboda haka a dawo a sake kammala shi. Su waɗanda ita APC da PDP kowannensu yana da zaɓi ko su yarda da hukuncin ko kuma su ɗaukar ƙara. Idan ita PDP ta yarda da hukuncin, ko ba fagen daga a sake fafata tsakaninta da ita APC a waɗannan a wurare da ita kotu ta ambata. Idan ko ba ta yarda ba, za ta garzaya ita kotun koli sai ta yi furuci na ƙarshe akan abin da shafi wannan matsalar.
Kenan yanzu ba za a gudanar da zaɓen ba har sai idan kotun koli ta yanke hukunci idan aka je kotun.
Ya danganta daga matsayin da suka ɗauka. Dole ne ya zama suna akan matsaya su da ita PDP da ita APC. A idan APC ta yarda cewa ta yarda da hukuncin a zo a yi zaɓe a waɗannan wurare, amma ita PDP ta ce a ita bata gamsu ba, ita ɗaukar ƙara za ta, dole ɗaukar ƙara za a yi. Haka idan ita APC ta ce ɗaukar ƙara za ta yi, bata gamsu da hukuncin ba, ita PDP ta ce a ita ta gamsu da hukunci a zo a yi zaɓe, to ba zaɓe za a yi ba, ɗaukar ƙara za a yi. To muddin ɗayan su ya furta yana so ya ɗaukar ƙara, to babu maganar zaɓe sai an je kotun koli ta tantance yadda inganci abin, sannan in ta ba da umarni na a zo a yi zaɓe, sannan a zo a yi zaɓe.
Yanzu kamar idan aka yadda a sake zaɓen a kotun koli ko a wannan mataki, za a sauke gwamnan kenan a yi zaɓe koko yana kai ne za a gudanar da zaɓen?
Ya danganta, ita kotu za ta ba da umarni. Ai kotu ce ta ƙarshe, doka ta ba ta dama na ta ba da consequential order, kamar irin abun da aka yi lokacin 2019 da wanda aka ba shi gwamna Matawalle. Kaga ai shi gwamna Matawalle ba shi ke kara ba, bai cikin waɗanda ake PDP ba cikin masu ƙara ba, ce mai ƙara ba, ba ce da ake ƙara ba. Amma ko kotu ta ba da consequential order, ta ba da wani umarni da zai kai ƙarshen matsalar don kar a samu wani saɓani ko wata ɓaraka ta shugabanci. Ita kotu tana da wannan hurumin da za ta ba da umarni su ce ga yadda za a yi. Kaga ba a shiga gaban kotu, sai a saurara a gani. An magana ta kai can, to ita na tabbatar da za ta ba da wannan consequential order ta faɗi yadda za a yi.
Duka kamar ƙananan hukumomin ne za a gabatar da zaɓe gabaki ɗaya a ƙaramar hukuma ko wasu gundumomi ne aka zaɓa?
A kamar ita Maradun, ita gaba ɗaya ƙaramar hukuma ce za a yi zaɓen gaba ɗaya. Tana da wards guda 10, to duka waɗannan wards guda 10 su ne za a sake zaɓe a wurin. Sannan kamar ita Birnin Magaji, ina ganin kamar ward huɗu ne ba a yi zaɓen ba saboda matsaloli na tsaro.
Kuma in ka duba sashe na 24 ƙaramin sashe na biyu da na uku, ya ba ita hukumar zaɓe dama ma cewa idan ta fahimci akwai matsala ko barazana ta tsaro ga kanta ko ga ma'aikatanta, tana dama na ta abin nan ta fasa yin zaɓe ko kuma ta jinkirta yin shi zuwa wani lokaci kada tsaro zai samu. Yana ganin wannan shine ita INEC ta amfani da shi yasa ba ta gudanar zaɓe waɗancan wuraren ba na Bukkuyum.
Yanzu kamar in aka sake zaɓe, za a haɗa waɗannan ƙuri'un ne da wa'incan na baya, ko iya waɗannan ne za su ayyana cewa waye ya ci zaɓe?
A'a, ai ce zaɓe za a yi. Ai an san abin da kowa ya samu kowace local government. Ƙuri'ar da shi Matawalle ya samu a Maradun local government za a cire ta cikin ƙuri'ar shi. Ƙuri'ar da shi Dauda ya samu shi ma a Maradun local government ita ma za a cire ta. To abin da duk ya rage to shine ainihin ƙuri'ar da kowannen ya samu kenan. Saboda haka duk abin da kowannen ya samu a Maradun ita ce za a ƙara ma yawan ƙuri'ar shi. Yana da ƙuri'a guda 10, aka koma aka sake fafata ya samu ƙuri'a biyu, kaga ƙuri'a ta zama 12 kenan. Shi ma wancan yana da ƙuri'a guda 9, aka koma ya samu ƙuri'a guda 6, ƙuri'a 15 kenan.
To nan gaba kaɗan za ku ji yadda lamarin yake a jihar Filato da kuma Nasarawa. Shirin Daga Laraba kuke saurare daga nan Daily Trust. Kuna iya sauraren shirin a lokacin da kuke buƙata a shafinmu na aminiya.dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta na Facebook da Twitter da Instagram a Aminiya Trust. Ana iya sauraron mu ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast da Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Za ku iya sauraron shirin Daga Laraba ta Unity FM a Jos, jihar Filato, a kan mita 93.3 da Nas FM a kan mita 89.9 a Yolan jihar Adamawa, da Badeggi Radio a Minan jihar Neja a kan mita 90.1, da Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3, da Garkuwa FM a Sokoto kan mita 95.5, da Haɗin Kai FM a kan mita 108 a Maidugurin jihar Borno, da kuma Alfijir Radio a kan mita 91.5 a Katsinan Dikko, da kuma Trust Radio a trustradio.com.ng. Madalla. Yanzu mu je jihar Filato da kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta tsige gwamnan jihar Caleb Mutfwang, inda kuma aka bayyana Nentawe Goshwe a matsayin halastaccen gwamnan jihar. Har ma aka umarci hukumar INEC da ta ba da takardar shaidar lashe zaɓe ga ɗan takarar na APC. To ko me ya faru a jihar ta Filato? Bari mu ji ta bakin masani shari'a.
Barista Lawal Ishaq. To abin da yake gudana shine a komai yake tafiya akwai dokoki da muhimmai da suke zuwa da sha'anin zaɓe. Akwai na farko dai babban doka ita ce tsarin mulki na Najeriya, wato 1999 Constitution, wanda aka ɗan yin gyare-gyare da sauransu. Akwai doka ta biyu kuma muhimmiyar doka a kan sha'anin zaɓe, ita ce dokar Electoral Act wacce aka sa mata hannu a 2022. To a sashi na 177 na tsarin mulkin Najeriya ya tanaji cewa wanda zai tsaya takarar gwamna akwai abubuwan da ake so ya zama ya cika su, sharuɗan da ake so ya cika. Na ɗaya shine ya zama ɗan Najeriya, na biyu shekarun shi sun kai, na uku yana da mafi ƙarancin takardar ilimi da ake buƙata, na huɗu kuma ya zama na cewa wanda shi na huɗu shine muhimmin abu, shine zama na cewa jam'iyyar siyasa da aka santa a ƙasa take da rajista ita ta tsayar da shi takara. Wato kenan babu takarar zaman kai, wato kamar independent candidate kenan da ake magana a kai. So wannan ɓangaren kenan. Na biyu kuma shine dokar zaɓe ta ƙasa, Electoral Act 2022, ta yi magana, especially section 134, ya yi bayanin cewa wanda ya tsaya takarar zaɓe aka kada shi zai iya kai korafi zuwa ga tribunal, wato kotun jin korafin zaɓe, Zai iya kai ƙara akan dalilai kamar haka. Na ɗaya, sai ta ce idan korafin shi shine wanda aka ce ya aka ayyana ya ci zaɓe bai cancanci ya tsaya takarar zaɓe ba. To wannan shine a nan zan tsaya kawai a cikin to waɗannan abubuwa su ne suka haɗu suka yi tasiri a shari'ar gwamna da aka yi na jihar Plateau. Lokacin da aka yi zaɓen cike gurbi na mazaɓar majalisar wakilai na tarayya na mazaɓar Basa da Jos North. Aka yi zaɓen wanda aka kara tsakanin ɗan takarar PDP wanda aka ce shi ya ci, wani Daniel Aga, da kuma shi wani ɗan takarar PRP mai suna Muhammad Adam Alkali. So shi Muhammad Adam Alkali sai ya shigar da ƙara a kotun zaɓe. Daga cikin ƙorafin shi shine jam'iyyar PDP ba ta kamata shiga cikin zaɓen ba saboda ba ta da tsari na shugabanni kuma ba ta bi umarnin kotu ba. To kafin na ana haka kuma sai aka yi zaɓen, duk da kafin wannan kai sai aka yi zaɓen, za a yi zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Plateau a ƙarshen a watan 10 na 2021 din. Sai hukumar zaɓen jihar Plateau sai ta ce ai ba ta bari PDP shiga cikin zaɓen ba saboda a fahimtar su shine ba ta da tsarin shugabanni da za ta iya kawo ɗan takara.
Kenan dai barista, a taƙaice shi ma wannan hukunci na gwamna rashin shugabanci ne ya shafe shi kenan.
Eh, dama abin da yake da kasan dole ɗan kawo maka bayan nan a fahimci abin yadda yake. To a taƙaice dai shine rashin cewa ba a bi oda na kotu na cewa ku je ku sake sabon zaɓe, ku zaɓi ingantattun shugabanni ba, shi ya jawo aka rusa wannan zaɓen gwamnati.
Wasu barista sai su ta cewa to ai su al'umma sun riga sun nuna ƙuri'unsu sun zaɓa, kamar suna mamakin ya za a yi laifin jam'iyya ko wani mutum ya shafe su bayan ga wanda suke so.
To abin da ya kamata a gane shine doka ce ta tsara yin zaɓen nan, kuma doka ce ta ce ga yadda za a ayyana wanda ya ci zaɓe, kuma dokan nan ita ce za ta ayyana cewa eh, wane ya ci ko wane bai ci ba da sauransu. So wannan a kodayaushe abin da ake abin nan ai doka ce kuma ta ce ga wanda zai zo ya jefa ƙuri'a, ga ranar jefa ƙuri'a, ga kuma lokacin da za a buɗe rumfar zaɓe, ga lokacin da rumfar zaɓe. So muna aikewa ne ayyuka ne da dokoki, ba muna yi da son ranmu ba kawai. So doka ce kuma ta tanaji cewa in an ce wani ya ci zaɓe, in wanda bai gamsu ba yana iya ɗauka, yana iya zuwa ya kai ƙara, ya kawo hujjojin da ya dogara da su bisa ga doka, kuma in ya kawo hujjoji za a iya rusa zaɓen wancan a ba wannan. So duk abin da ake wannan, wato akwai akan ce Hausawa shawar shari'a saɓanin hankali. So wani lokaci al'umma sukan kalli abu ta fuska daban, amma kuma inda shari'a ta kalli abin daban.
Wato dai kamar barista kana so ka gaya ma al'umma cewa komai gaskiyar mutum idan har ya taka doka to babu wani sani ba sabo kenan.
Ba dama ita doka ba sani ba sabo ba. So wannan shine abin da yake faruwa. Ba wani ai in an duba ai a tarihi ba ya faru a jihar Zamfara a 2019 ba. Ai Zamfara APC ta ci Zamfara, jihar Zamfara ta gwamna har yan majalisu da sauransu, amma saboda ita ma irin wannan shiga irin wannan abu da ya faru da aka je kotun koli, kotun koli ta kore su dukansu, kuma aka ba jam'iyyar da ta zo ta biyu wanda yawanci jam'iyyar PDP na nan jihar Zamfara nan. So ba wai sabon abu ba ne wannan ɗin. To sai dai kafin sha'anin ɗan adam son rai ya mana yawa da kuma son kai. So in abu ya mana daɗi shine daidai, bai mana daɗi kuma ba daidai ba ne, ba adalci ba.
Barista Lawal Ishaqa kenan daga jihar Filato. To a jihar Nasarawa kuwa kotun sauraron kararrakin zaɓe ce ta kori gwamnan Nasarawa Abdullahi Sule na jam'iyyar APC, inda ta bayyana David Ombugadu na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Alƙalai biyu a kotun dai sun ki amincewa da nasarar da gwamna Sule ya samu, yayin da ɗaya ya amince, sai dai ya ɗauka ƙara zuwa kotu ta gaba, inda ake jiran hukunci daga yanzu zuwa kowane lokaci. To masu saurare, da haka a shirin namu ya kammala. A madadin sauran abokan aiki, musamman Muhammad Awal Suleiman da Nana Khadija Ibrahim, Muslim Muhammad Yusuf ke cewa ku huta lafiya daga nan Daily Trust.